To masu kallon mu, barka da kasancewa tare da ku. A yau ma za mu tabbatar muku da yadda za ku yi haɗin da za ku yi wanda ku daɗe lokacin da kuke saduwa da iyalinku ba tare da ku ba. Wannan haɗi ne wanda za mu nuna muku in ka yi shi awa 1 kafin ka kai ga iyalinka, insha Allahu za ka daɗe kana saduwa da su ba tare da ka kawo da wuri. Idan wannan shine karonka na farko na zuwa wannan shafin namu, to ka danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawa yadda za a haɗin da za ka yi shi ne za ka samu wato ginger. Wato idan ka samu jinjan ka, kamar yadda kuke gani, za ka fere ta, sai ka ɗan yayyanka ta daidai bakin gwargwado yadda za ka yi. Kafin sai ka kawo olive oil. Idan ka kawo olive oil, sai ka sa, sai ka cakuɗa, sai ka cakuɗa. Bayan ka cakuɗa, sai ka kawo kuma zuman ka daga baya, sai ka zuba. Idan ka zuba zuman ka, sai ka juya su, ka juya su, juya su. So daga nan sai ka ebi daidai inda kake da buƙata, sai ka yi amfani da shi, ma'ana sai ka sha. To idan ka ci wannan haɗin awa 1 kafin ka kai ga iyalinka, insha Allahu za ka daɗe kana tare da iyalinka ba kawo ba. Wannan haɗi ne da zai magance saurin kawowa, sannan kuma zai sa azzakarinka ya ƙara girma. Ka danna mana subscribe idan wannan shine karon ku na farko domin ci gaba da kasancewa tare da mu a shirye-shiryen mu. Gode.